Amma ba'd, ya ku mutane, kudubar da muke karantarwa yau ta shafi abin da yake ɓata mana ainihin matasa waɗanda muna ganin su. Malam ya ce babban abin da yake ɓata mana matasa a wannan zamani namu su ne mugayen abokai. Domin mugayen abokai su ne ainihin mafi girman sanadi na ɓacin matasanmu a wannan zamani. Domin mugun aboki ya fi ainihin shaiɗan na aljani haɗari game da aboki. Da menene shaiɗan? In ka ce a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim, zai juya ya gudu ya bakka. Amma shaiɗan na mutum shi ya mallaki harshe, bayan nan ya iya ja in ja ta yadda duk zai aukar da kai cikin ƙarya, zai bi wannan hanya. Kai kana kallonsa, yana kallon ka, kuma sai ka ga yau da gobe ya yi tasiri a gare ka, ka auka cikin ainihin saɓawa Allah, ya ja ka ta hanyar yin zunubi, alhalin kai baka sani. To ‘yan uwa, mai magani? Sai malam ya ce wajibi ne a gare ka, ya kai matashi, ka kiyaye daga irin wannan abokin, ka gudu ka bar irin wannan aboki ɗin. Domin abokai irin waɗannan su ne abokan sharri, abokan ɓanna. Wannan mushkila kuma kowa ya sani, tana nan tana aukuwa a kan matasanmu. Kuma daga inda take haɗari a matasanmu, daga shekarar murahika. Malam ya ce shekara ce daga lokacin da ake iya mataki na sakandire. Wannan shine mataki mai haɗari a dukkan matasa ko matashiya. Saboda haka malam ya ce kowa ya ainihin dubi wannan haɗarin a gidansa. Daga lokacin da ɗanka ya kai sunnul murahika, to ka tashi tsaye ka ga ka cizge shi daga mugayen abokai. In mace ce, ka hana ta daga mugayen ƙawaye. In aka ce maka daga wanne lokaci ne yaro yake ɓata, in ya cizge ya zamo ainihin shaƙi, ko ya zamo mai shaye-shaye, ko ya zamo ainihin mai sace-sace, ka rasa yadda za ka ka jawo shi, shine daga sunnul murahika. Mataki na shiga sakandare, ya gama firamare. Wannan mataki, ‘yan uwa musulmi, mu lura da shi. Malaman tarbiyya sun yi magana, Annabi ma sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawa a wannan mataki ma iyaye ko a masu tarbiyyan ‘ya'ya har malamai. Annabi ya ce fa hazarun hazaran, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kai matashi, ka yi tunani, ka yi tsinkaye, ka ga wannan mutum ne wanda zai zamo ainihin masoyinka ranar tashin alkiyama. Ka zaɓa wa kanka ainihin aboki nagari wanda zai ja ka wajen hanya wacce take mai kyau. Kullum harshenka abin da zai riƙa tunani, kana cewa Allah ka sanya ni cikin ainihin tafarki na annabawa, ya Allah ka sanya ni a tafarki na masu gaskiya, ya Allah ka sanya ni hanyar waɗanda suke shahidai da mutanen kirki. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allahumma ja'alna minhum. Idan in ya zama haka, ya zama wajibi a kanka ka ainihin samu wani ainihin tabbaci Wanda za ka kuɓuta daga ainihin irin waɗannan abokai. Ka yi abokai da mutane salihai na kirki waɗanda za su riƙa maka umarni da aiki mai kyau. Ya kai ɗan uwa matashi, shin baka ji wasiya da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi wa dukkan wani matashi ba da kowane mutum? Aka ce mutum ranar tashin alkiyama Allah zai tashe shi akan addinin masoyinsa. Ka yi tsinkaye ka ga shin wane ne wanda kake so? Shin ba ku ji irin wasiya wacce malamai suke mana ba, tun daga kan Abdurrahman Akadari, wanda yake cewa baya halatta a yi aboki da fasiki, baya halatta a zauna guri ɗaya da fasiki in ba lalura, sai dai lalura za ka zauna da fasiki. Har yanzu manzon tsira a cikin hadisansa ya ce ba a ainihin neman yadda wani halittacce ta hanyar saɓawa mai yin halitta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗi wannan hadisi. Allah kuma ya ce cikin Ƙur'ani, Allah da manzansa su suka fi cancanta a yadda da su, da sharaɗin in gaba ɗaya mun zamo masu imani. Ya ku matasa, ku yi imani, ba ƙauyanci ba ne ka yi aboki da mai addini wanda zai ke baka umarni na aiki mai kyau, wanda zai riƙa ainihin tuna maka abubuwa masu alkhairi don ka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a yin biyayya ga duk wani halittacce cikin saɓawa wanda ya yi halitta. Kuma bai kamata kai a matsayinka na murahiki wanda ka zo sunnul buluk, shekaru na balaga, ka tsaya ka aikata aikin da baka san meye hukuncin Allah a cikin aikin ba. Wannan bai halatta. Wajibi ne mu tashi tsaye mu karantar da 'ya'yanmu. Mala ya ce yana mana gargaɗi da mu da matasanmu akan yin abokai masu ainihin saɓo. Da yawa idan kuka duba za ku tarar da mutum ya ɓata rayuwarsa, ya fice daga cikin addininsa, halayensa duk sun zama munana. Sai ya wayi gari ga can jefaffe a cikin jama'a, ba mai kula shi, ya zama banza. Mambuzin aka ce. Sai ka ga ya kama hanya kuma yana kutsawa wajen ainihin sai ya ji daɗi tilas, bai bi hanyar batun farko. Sai ka ga yana kutsawa cikin sha'awoyin da za su halakar da shi, sai ya ƙara nisa daga addininsa, sai ya ƙara nisa daga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya ku matasa, ku nemi abokai na kirki. Mala yana faɗakar da mu gaba ɗaya, kada muna rusa ainihin rayuwarmu wacce za mu yi ta a nan gaba ta hanyar ɓata ainihin ƙwaƙwalenmu da shaye-shaye. Kada mu sake har mu zo mu yi da na sani a rayuwa gaba ɗayanta ta riga ta ƙare, ba yadda za ka yi. Ya kai matashi, ka yi tunani akan abin da zai taimake ka a wajen ainihin gyara addininka, kuma ya taimake ka a gyara lahirarka. Lallai abokanai munana ɗin nan su ne mutanen zunubi, su ne masu aikata saɓo, kuma su ne waɗanda suke masu shaye-shaye, su ne masu shan wiwi, su ne masu shan ƙwaya, su ne duk abin da ya shafi shaye-shaye. Ka ga mutum ya fita da hankalinsa ya lalace, ba zai amfani kansa ba, ba zai amfani wani ba. Malam ya ce ku ƙaurace masu, ku rabu da su, ku barranta barin waɗannan. Idan ka ji a ranka ma, a zuciyarka ta ɗan kaɗa, Tana son wani daga cikin mai irin waɗannan halaye, ko tana sha'awar mai irin waɗannan halaye. Malam ya ce to ka zama mara lafiya, ka zama mara lafiya. Rashin lafiyan nan, in ma kana so kai sha'awai su ko kuma kai ma ka zama irin su, ka tuhumi ranka, sannan ka tuhumi laifuffukanka, ka tsarkake zuciyarka daga irin waɗannan ayyuka, har yadda za ka kasance daga cikin mutanen kirki waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku zamo cikinsu.